Bismillahir Rahmanir Rahim. Kai ka fi cancanta. Kashi na 20.
Ashe ba ni da kowa, ba ni da wa, ba ni da ƙanwa ko ƙani. Ban san asalin garina ba, balle in san dangin uwata da na ubana. Wannan baƙin ciki ya ishe ni, har gara a ce Allah ya ɗauki raina in je in sadu da mahaifana. Zamana a duniya ba shi da amfani. Wayyo Allah Zuhuriya, ban san ki ba, ban taɓa sanin kamanninki ba. Ko a mafarki ban taɓa kwatanto ki a raina ba. Allah ya miki gafara.
Kowa ya fashe da kuka, musamman Bakura. Ji yake zuciyarsa na tafasa kamar za ta fice saboda tashin hankali. Ya sunkuyar da kai ƙasa sai hawa yake tashe tata. Ya damƙe kai da hannayensa guda biyu. Yana jinjina ikon Allah mai yadda ya so, haka yake tsara rayuwar bayinsa. Malam Yakubu ma hawaye yake yi, yayin da ya ji kalaman Sajida kamar an watsa masa wuta a zuciya. Ya yi gyaran murya ya ce, Sajida, haƙiƙa za ki ji ba daɗi. Lokaci guda a tare ki a ce iyayen da kika ɗauka su suka haife ki ba iyayenki ba ne na gaskiya. To amma sai ki duba ki ga wani irin riko suka yi miki, wanda ya sha bamban da ɗan da suka haifa a cikin su. Kin ga ai babu bambanci. Bambanci ɗaya ne, Allah bai kaddaro ta jikin ba za ki tsaga ki fito ba. Wannan kuma Allah ne yake tsarowa kowa daga cikin wance kowa na zai fito. Domin uwar wani ko uban wani baya haihuwar ɗan wani. Allah ya kaddaro Zuriya ce za ta haife ki bayan tsawon shekarun da ta yi ba ta haihuwa. Ta same ki, ashe mu ta haifa wata mutu ta barki. Muka ga ba amfanin sanar miki gaskiyar lamari, saboda ba komai zai ƙara miki a rayuwa ba sai damuwa. Da ma a ce iyayenki na raye sai mu kai ki ki gansu. To ko mun faɗa miki ba sa nan, tunda mun san komai daɗewa wata ran zaki ji labari. Idan na mutu ko Furera ta mutu. Dangin da kike cewa ba a nuna miki ba, ai duk dangin Furera ne da kika sani. Su ne dangin mahaifinki. Kasancewar uwa ɗaya uba ɗaya ne suke da mahaifinki Malam Yahuza. Garinku da kike kira ba a kai ki ba, Aisha nuna ne garinku na ainihi. Yaya Yahuza yawon almajiranci ne ya kai shi can, amma ba ku da dangi a garin. Dangin mahaifiyarki kuwa ba a nuna miki ba, ba da gangan muka ki nuna miki ba, ba mu san su ba ne. Kakarki iya azumi ita kaɗai ce a Cinkilawa. Ita ma tun ranar da ta taho da ke ba a sake jin labarin ta ba. Dan ita ma mijinta da take zama domin sa a Cinkilawan ya rasu, jim kaɗan bayan rasuwar mahaifiyarki. Ba mu taɓa sanin Mangona ba, balle mu kai ki wajen dangin baban Zuhuriya. Sajida, ki yi haƙuri ki yafe mana, kada ki ga laifinmu wajen ɓoye miki ɓoyayyen sirrin da ya bayyana yanzu. Har yanzu ban daina jin tamkar ni na haife ki ba. Kowa hawaye yake yi har yanzu. Babu wanda ya iya cewa komai har zuwa lokaci mai tsawo. Kowa yana sakawa yana jujjuya wannan lamari a zuciyarsa. Sajida ta sake maimaita Zuhuriya Supermarket a ranta. Ashe sunan mahaifiyata ne ban sani ba nake shiga in fita ko da yaushe. Allah cikin ikonsa ya jarrabe ni da tsananin son Zuhuriya Supermarket. Komai zan siya can nake zuwa. Ko an hana ni fita can nake aika Yahuza ko almajirai su yi min siyayya. Allahu akbar. Jini ɗaya ba wasa ba ne. Ta share hawaye ta ɗago da kanta ta dubi Bakura. Yayin da ta ji wani tsananin tsana da ƙululin baƙin cikin da ya tokare wuyanta. Tun ranar da ta fara ganin sa a rayuwarta, ya yi zurfi ya faɗa, ma'ana ta ji ta daina tsanarsa, ta ji tamkar ɗan uwanta na jini. Idan ta dube shi sai ta ga kamar ta ga Zuhuriya. Zara kuwa babu abin da take jujjuyawa a ranta, sai tsananin mamaki. Ta sake gaskata maganar mahaifinta, da ya dage cewa shi dai ya ga mai kama da Zuhuriya. Duk da rashin tarbiyyar ta ya nace mata, ashe shi ya san abin da yake gani, dan shi kaɗai ya san Zuhuriya, mu ba mu san ta ba. Abba yana son Zuhuriya, da hanka ban ga laifinsa ba da ya auro mai kama da ita. Samira ma a ranta nanatawa take tana sake gasgata gaskiyar Bakura. A da ta yi tunanin ya so ne kawai ya ƙara aure ya fake da cewa ya ga mai kama da Zuhuriya. Ashe gaskiya ne Sajida ƴar Zuhuriya ce ta cikinta, da haka kamar su ɗaya sak. To bayan Bakura ya gane Sajida ƴar Zuhuriya ce, menene matsayin Sajida a wajensa? Menene matsayin aurensa kuma? Wayannan tambayoyi Samira ta jero a ranta. Tana zaune tana jiran amsoshinsu kafin a tashi daga taro. Bakura ya ɗago da jajayen idanuwansa ya dubi Sajida, duba na tausayawa da kulawa ya girgiza kai. Sannan ya fara magana cikin wata sanyayyiyar murya ya ce, Sajida, hankalina ya kwanta, yadda ba zan yi kokonta yadda zuciyata ta washe ba, a sakamakon da aka tabbatar min cewa ke 'yar Zuhuriya ce ta cikinta. Idan na kalle ki sai in ga kamar na ga Zuhuriya, haka idan na ji muryarki. Hakika Allah ya amsa min addu'ata. Ya yaye min kokonto da ɗimuwar da na shiga wajen tantance me ya alaƙa ki da Zuhuriya har kuka yi kamar haka. Ban yi ƙarya ba, ban yi kuskure ba, ashe ke jinin Zuhuriya ce. Na rantse da Allah tun lokacin da aka sanar min Zuhuriya ta rasu, wani abu ya taso ya tokare min a ƙirji, bai taɓa sauka ba sai yau da na ji ya diro tsakiyar ƙirjina, da na ga 'yar Zuhuriya ta cikinta. Ba zai taɓa sauka ga baki ɗaya ba, sai ranar da na mutu na haɗu da Zuhuriya a lahira, insha Allah a cikin aljanna. Haka Allah ya so, kana taka Allah na tashi, ta Allah kuwa ita ce gaskiya. Mahaifana da nake shaida muku ɗazu cewa almajirai ne masu bara a titi, yanzu idan kuka gansu, za ku rantse ba su taɓa sanin wani abu talauci ba.
Na musu gini na gani na faɗa, wanda a Maiduguri ana kwatance da gidan da na gina musu idan za a zano gidaje na alfarma. Na zuba su a ciki, na zuba musu ma'aikatan da za su kula da su, na zuba musu kayan more rayuwa da abinci, ko shugaban ƙasa iyakar abin da zai ci kenan. Na haɗa su da manyan likitocin da za su kula min da lafiyarsu. Wannan mai taɓin hankalin da kuka sani a da, ta canza, ta nutsu, tana shan magani. Za ku zauna ku yi magana ta hankali da ita tas. Daman ba haukan ne kaɗai yake damunta ba, har da talauci da rashin samun kulawa. Makahon nan mai bara ya daina yawo a titi, duk da har yanzu makaho ne, amma yana zaune waje ɗaya. Da inda zai je direba ne yake kai shi a mota. Ƙanne na biyu Baba Gana da yana kuma babu wanda baya cikin daula. Na ɗauki nauyin yana da 'ya'yanta. Duk abin da suke buƙata kira na kawai za su yi a waya in tura musu. Baba Gana na bashi jari, yana riƙe da kansa da iyalansa a Kaduna. Iyalan marigayi hakimin Monguno, ban manta da su ba a dalilin Zuhuriya. Ko da yaushe ina zuwa in gaishe su in yi musu alkhairi. Ina musu 'yan aiki akai-akai. Me ya saura? Babu Zuhuriya. Babu wani Zuhuriya da zan taimakawa. A ganina duk wannan taimakon da nake yi wa iyayena da 'yan uwana ba zai kai kashi 1 cikin 10 da na ƙudura a zuciyata zan yi wa Zuhuriya ba. Amma Allah bai yadda ba.
Tsakanina da ita sai addu'a. Daman ba ta yi min wannan halaccin don in saka mata a duniya ba. Allah ne kaɗai zai bata ladan taimakon da ta yi min. Yanzu da ba Zuhuriya sai ke ‘yarta ta cikinta, ga kuma mahaifiyarta da ta tsuguna ta haife ta. Babu abin da zai sa nan gaba ku ce wayyo babu. Saboda kamar yadda iyalaina ba su taɓa sanin babu ba, kuma insha Allahu daga rana irin ta yau, kun rabu da babu in har ina raye. Kuma zan ci gaba da addu'a Allah ya ƙara buɗa min kamar yadda ya buɗa min a yanzu. Sajida, ban ji daɗin magana da kika yi ba ɗazu a cikin kuka. Kika ambaci ke baki da uwa baki da uba a duniya. Sajida, ina so ki ɗauka Umma Furera da Malam Yakubu su ne iyayenki da suka haife ki, kamar yadda kika ɗauka a da. Sannan idan kina neman ɗan uwa, to ki dube ni. Sannan ki juya ki dubi kakarki in nuna jinin ki ce. Hakika da ciwo a ce ɗa ya tashi bai taɓa ganin kamannin mahaifansa ba, ko da a hoto ne. To ki ƙudurta a ranki Allah bai sa za ki gansu ba. Sannan ki juya ki duba inno na kakarki idan kina so ki ga kamannin mahaifiyarki, saboda kamar su ɗaya sak. Amma ki hakin fi kama da Zuhuriya. Kamar an tsaga kara dan babu abin da kika rage nata. Da haka ku duka ukun kamar ku ɗaya. Roƙon da zan miki shine ki cire damuwa, kada wannan magana ta dame ki. Saboda wanda ya mutu ya mutu kenan, baya dawowa. Zuhuriya ta tafi ta banni, ta barki, ba za ta dawo ba. A da baki santa ba, da haka ba kya yi mata addu'a. Amma daga rana irin ta yau ki saka su a cikin addu'arki duk sanda kika yi sallah. Suna kwance a cikin kabarinsu suna jin ki. Soyayya da zaki nuna musu kenan a duniya. Daga ƙarshe tsakanina da ke fatan alkhairi da fatan samun ci gaba a rayuwarki. Ki yafe min laifukan da na yi miki, dan na san na ɓata miki rai da aka tarsasa miki kika aure ni. Wannan kamar da kuka yi da Zuhuriya ne ya ja hankalina. Na ji ba zan iya barin ki ki faɗa muguwar rayuwa ba, wannan ne dalili na kawai. Sajida, ina miki albishir da koma sabuwar rayuwa, wacce za ta fi miki farin ciki da samun nutsuwa fiye da rayuwar da kike a ciki yanzu. Kowa yau Bakura duban rashin fahimta, musamman Sajida. Ta yi sauri ta goge hawayenta ta ci gaba da tsira Bakura ido. Ya yi shiru kansa a ƙasa, can ya ɗago ya goge gumin goshinsa ya dubi Sajida ya ce, Sajida, farin cikinki shine farin ciki na, da haka zan so ki dawoma cikin farin ciki, don ni ma in samu nawa farin cikin. Na fuskanta, haka duk wanda ya san ki ya san abin da kika fi so a duniya, wanda idan kika same shi to burinki ya cika. Wannan abu shine Abdulmajid. Da dam, bugun zuciyar Malam, Umma Furera da Zahara kenan. Haka wannan bugun zuciya ya farwa Sajida, suka ɗago da sauri suka dubi Bakura a lokaci guda, yayin da kowa ya zazzara ido don mamaki. Hakika Zara ta firgita da jin sunan Abdulmajid ya fito daga bakin mahaifinta. Sai ta ji kamar ya san labarin wayar da yake yi mata. Bakura ya katse tunaninta ya ci gaba da cewa, na yadda na amince ki je ki auri Abdulmajid, ku zauna har ƙarshen rayuwarku, in har hakan zai zame miki farin ciki a rayuwarki. Malam da matarsa suka wangale baki don mamaki, yayin da suka zabura a lokaci guda kamar an mintsine su. Sajida ta sunkuyar da kanta ƙasa kamar mai jin kunya, yayin da kallo ɗaya za ka yi mata kaga alamar murmushi a fuskarta. Irin wannan mamakin shi ya rubto wa Samira da Zahra, yayin da wani sanyin zuciya ya diran musu mai haɗe da hamdala. Bakura, me kake faɗa ne haka? Me kake shirin aikatawa? Kana nufin saboda Zuhuriya ce ta haifi Sajida? Kana ganin aurenka ya haramta da Sajida? Cewar Malam. Bakura ya ɗaga hannu alamar Malam ya shiru, suka zuba masa ido kawai. Ya yi ɗan murmushin ƙarfin hali ya ce, Sajida baki da idda a kanki, da haka ki kirawo min Abdulmajid. Ya zo mu zauna mu yi magana, idan ya amince zan aura miki shi. Kuma na ɗauki nauyin kayan lefe, kuɗin sadaki, gidan zamanku da motar hawarku, da garar da za ku ci na tsawon shekara. Zan ba shi jari don ya kula da ke. Zan ɗauki nauyin ci gaba da karatunki idan kina so ki ci gaba, don ina so ki dawoma cikin farin ciki. Bakura ya juya da sauri yayin da ya daina duban Sajida. Ƙwalla ta cika masa ido ya ce, Ina fatan Malam da Umma Furera za ku gafarce ni. Ku gafarci Sajida akan hukuncin da na yanke. Na fi kowa sanin dalili na. Hakan da ni shine mafi alkhairi a gare ni da ita Sajidar da ku kanku. Umma Furera ta buɗe baki za ta yi magana. Bakura ya dakatar da ita ya ce da ita, kada ki ce komai. Sai ta koma ta gyara zama ta zuba musu ido. Iya Azuma ta yunƙura za ta yi magana, Bakura ya dakatar da ita. Zuciyar malam ta fara tafasa. Ya ji kamar ya kurma ihu don tashin hankali. Daga dukkan alamu hukuncin da Bakura ya yanke bai yi wa 'yan uwan Sajida daɗi ba. Sajida ta miƙe, yayin da take tafiya a hankali ta shiga ɗaki, ta ɗauko gyalanta, gami da turo jibgegiyar akwati shaƙe da kayan lefe. Ta fito ta juya ta dubi mahaifinta, ta sake juya ta dubi kakarta, ta juyo ta dubi Zara da mahaifiyarta, yayin da su dukansu suka zuba mata ido kamar hoto. Ta juya ta dubi Bakura, sai ya kawar da kai gefe bai dube ta ba. Ta yi ajiyar zuciya gami da share hawaye, ta ƙarasa bakin ƙofar fita, sai kuma ta juyo ta dubi mahaifanta. Babu wanda ya ce da ita uffan, ta juya ta fice. Bakura ya dubi Usman ya ce ya je ya ce da Lurwani direba ya kai Sajida gida. Sanda Sajida za ta tafi, maimakon su Samira su ji ba daɗi, amma sai kowa jikinsa ya sanyi. Bakura ya juya ya dubi Iya Azumi ya ce, Inno naki kwantar da hankalinki, komai ya zo ƙarshe. Alfarmar da zaki min shine, ki dawo Kano kacokan da zama, ki bar Gashuwa. Na san dai ba wani shaƙiƙi ne da ke a can ba. Idan ma akwai wanda kuke zaune tare a can, to su biyo ki ku zo ku zauna a kusa da ni don in dinga kula da ke. Akwai wasu gidaje na da aka kusa gama ginin su guda biyu iri ɗaya, masu ɗakuna uku uku da falo biyu. Ga gate da katuwar farfajiya a Sardauna Crescent. Da haka sai ki ɗauki ɗaya ki zauna, na baki kyauta duniya da lahira. Ɗayan kuma na kusa da naki, sai malam da Umma Furera su shiga, na ba su kyauta duniya da lahira. Gabaki ɗaya suka ɗauki murna mara misaltuwa, yayin da su duka ukun suka fara jero masa godiya da shi albarka iri-iri. Ba su rufe baki ba, sai ga Sajida ta shigo da sauri tana rusa kuka. Bata tsaya a falo ba, haka bata saurari tambayar da suke yi mata ba, ta wuce ɗakinta ta faɗa kan gado, ta rusa kuka tana ta faman rerawa. Usman ya shigo da gudu yana bayani, yayin da hankalin kowa ya juya kansa. Bakura ne ya tambaye shi, Usman lafiya? Me ya faru da ita take kuka? Usman ya ce, na kira Lurwani direba ya zo da mota ya karɓi akwatin ya saka a boot, ita kuma ta shiga baya. Kafin ya ja motarsa tafi sai na ga ta buɗe motar ta fito da sauri ta ce wai ta fasa tafiya. Umma Furera ta tashi da sauri ta tafi ɗakin Sajida, sai ta shiga tambayar ta, me yake faruwa? Cikin kuka Sajida take magana ta ce, ji ne ba zan iya tafiya na bar Bakura ba ne. Ni yanzu ba zan iya zama da Abdulmajid a matsayin mijina ba. Na ji a raina kwanciyar hankalina shine zama tare da Bakura a matsayinsa na wanda ya fi kowa sanin darajata da asalina. Umma Furera ta fito ta shaida musu abin da Sajida ta ce, duk da dama sun riga sun jiyo abin da take faɗa. Ba mu kalmar da ta fito daga bakunansa sai alhamdulillah, musamman malam kamar ya fi kowa jin daɗi. Bakura ya yi shiru kamar mai tunani, a ransa ya fi jin Sajida a matsayin ‘yar uwarsa ta jini ba mata ba. Ji yake kamar ƙanwarsa ce uwa ɗaya uba ɗaya. Kalaman Zuhuri ya yi tuno a haɗuwarsa ta ƙarshe da ta ce da shi, idan mace ce mata na haifa maka. Allahu akbar, ta faɗa a bakin mala'iku. Sai ya ji wani sanyi a ransa da farin ciki mara misaltuwa. Samira kallonsa kawai take yi, dan an ce labarin zuciya a tambayi fuska. Ta ga yayi farin ciki da wannan hukuncin da Sajida ta yanke. Samira ta yi ajiyar zuciya ta ce alhamdulillah, tunda har ta yi wannan tunanin. Tunda ta amince yanzu ina fatan za ta saki jiki mu zauna lafiya. Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi. Su duka suka amsa da amin, haɗi da jerewa Samira guma-guman albarka. Ta miƙe ta fice, yayin da sauran yaranta suka bi ta a baya suka fice. Malam da Bakura ma suka tafi masallacin ƙofar gida. Kasancewar la'asar ta yi, sai Umma Furera da Iya Azumi aka bari sun kewaye Sajida, suna bata baki da yi mata nasiha iri-iri. Bayan sun idar da sallar la'asar suka yi aron gama da abinci iri-iri Samira ta aiko musu. Matan dai sun ci, amma babu yadda Bakura bai yi da malam ba ya ci ya ce a'a. Daga ƙarshe Bakura ya ba da mota aka mayar da malam da Umma Furera da Inno na gida. Aka bar Sajida ƙuri a ɗaki ita kaɗai. Tashin farko ta zara sim card ɗin wayarta, ta karya gida biyu ta watsa a shara. Ta yadda har abada ta daina waya da Abdulmajid kenan. Sai lokacin ta fara tunanin abubuwan da suka faru tsakaninta da Abdulmajid, ta fara tabbatar da cewa Abdulmajid ba son gaskiya yake yi mata ba, kamar yadda duk wani mai ƙaunarta yake hango mata. Sai yanzu ta tabbatar Bakura mai ƙaunarta ne, ba tugu yake haɗa mata ba kamar yadda ta ɗauka a da. A ɓangaren Bakura kuwa, tun da ya sallan magariba ya isha ya shigo gida, da ƙyar ya ci abinci kaɗan ya ce da Samira yana son ya shiga ɗakinsa ya kwanta. Kada kowa ya shiga ya dame shi har zuwa gobe. Da haka ya shiga ya rufe kansa, zuciyarsa cike da dabaibayi iri-iri. Sajida ta bashi mamaki da ta zaɓi zama tare da shi akan rabin ranta Abdulmajid. Amma kuma shi a halin yanzu da ya tabbatar ‘yar Zuhuriya ce ta cikinta, sai ya ji ya ƙara santa. Amma fa baya yi mata so a matsayinta na matarsa, ya fi jinta a matsayinta na ƙanwarsa ta jini. Jiya ya shiga rikici,
Ya shiga da baibayi, har bai san mafita ba. Sai yi ta kuka, idan ya gaji sai ya ta addu'a, wani lokacin sai ya murmushin farin ciki shi kaɗai. Washe gari da safe Juma'a ce, har ƙarfe 11 na rana Bakura bai buɗe ƙofarsa ba. Samira ta murɗa ta ji a rufe, kuma da ɗan mukulli a jiki. Da haka ta haƙura ta koma ɗakinta. Sajida ce take ta leƙe ta windo tana so ta fito ta gaishe da Samira da Bakura, amma nauyi ya hana ta fitowa. Can ta yanke shawarar shiga har ɗakin Samira ta gaishe ta. Da haka ta fito daga ɗaki sanye da wata material ja, an yi masa ado da farar fulawa, ɗinkin riga da siket matsatsi. Ta yafo mayafi kalar fari, ta fito ta nufi ƙofar ɗakin Samira. Ta kwankwasa cike da fargaba haɗe da ladabi. Samira ta kashe murya gami da cewa, "Come in, my dear, ko kai fa, gara da ka fito yanzu. Ka manta yau Juma'a ko?" Sajida ta gaskata cewa akwai shakuwa da so da ƙauna tsakanin Samira da Bakura, kuma shakuwar ba 'yar kaɗan ba ce. Ta tura ƙofar ta shiga a kunyance, gami da yin sallama a tsanake. Wani ƙamshin turaren wuta ne ya haɗu da ƙamshin humra, suka haɗu da sanyin AC da Oscar AC, suka daki hancin Sajida. Yadda ta ga falon Samira ya tsaru, sai ta raina nata. Ashe duk wani kyawu na gidan a nan ya ƙare. Tabbas ta yarda Samira 'yar gayu ce, kuma ta san kalar gayu ga tsafta. Mamaki ne ya bayyana idan Samira, yayin da ta amsa sallamar Sajida cikin wata sarƙaƙƙiyar murya. Ta zuba wa Sajida ido, har ta ƙaraso kujerar da take zaune, ta durƙusa a gaban Samira har ƙasa ta gaishe ta, kanta a sunkuya a ƙasa. Cikin fara'a ta amsa gami da bata izini ta tashi daga ƙasa, ta zauna akan kujera. Sajida ta girgiza kai ta ce, "Nan ma ya isa." Tsawon wani lokaci babu wanda ya sake yin magana. Samira na sauraro ta ji abin da yake tafe da ita. Sajida bata ce komai ba. Samira ta yi murmushi, ta dubi Sajida ta ce, "Ina fatan kin tashi lafiya. Babu matsala ko?" Sajida ta ɗago ta kalli Samira a kunyance ta ce, "Lafiya lau, anti." Samira ta sake tambaya cikin dariya, "Are you sure ba matsala?" Sajida ta gyaɗa kai ta ce, "Wallahi ba komai." Samira ta ce, "To alhamdulillah. Ina fatan dai kin daina damuwa akan maganar jiya ko? Ki cire komai a ranki. Allah ne ke tsara wa kowane bawa yadda rayuwarsa za ta kasance." Sai Sajida ta fara hawaye cikin kuka ta ce, "Anti, ki yi haƙuri akan duk abubuwan da na yi muku a baya." Cikin mamaki da fara'a Samira ta ce, "La, ba komai wallahi, komai ya wuce, mu yafi juna, dan mu ma mun ɓata miki. Ki goge hawayenki." Ta sa hannu tana goge wa Sajida idanunta. Samira na rufe bakinta sai suka ji an turo ƙofa an shigo. Lokaci guda su duka ukun suka dubi mai shigowa. Bakura ne ya bayyana a gabansu. Sanye yake da wata tsadaddiyar farar shadda mai kyan gaske. Sai sheƙin sabunta take yi. Kamshi mai daɗi ya buɗaɗe falon. Ya ɗora baƙar hula da ta sake haska kyan shaddar. Da farko Bakura bai gane Sajida ba, da haka ya kura musu ido yana kallon su cike da mamaki. Aka shiga kallon kallo tsakanin su duka ukun. Samira ta katse shirin da suka yi ta dube shi da murmushi. Ta duba agogo ta ga 12 rana. Ta ce da shi, "Good afternoon, my dear." Ya amsa cikin wata sanyayyiyar murya, "Afternoon, my dear." Cikin sanyin murya Sajida ta gaishe shi, "Barka da safiya." Bai amsa ba, saboda bai ji maganar ta ba, da muryarta ta yi sanyi da yawa. Samira ta ce, "My dear, Sajida na gaishe ka fa." Waigowa da sauri ya dubi Sajida cike da mamaki, sai yanzu ya shaida ta. Ya ɗan yi murmushi ya ce, "Lafiya lau Sajida, kin tashi lafiya?" Ta amsa, "Lafiya." Bakura ya juya da sauri ya fice, yayin da Samira ta dubi Sajida ta ce, "Mu je falo mu ci abinci." Sajida ta girgiza kai ta ce, "Na ci abinci na ƙoshi, sai dai mu je falon."
Masu sauraro, a nan za mu dasa aya, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.